Audio Jungle. Audio Jungle.
Hajara da jaririnta sun ci gaba da rayuwa a wannan dajin Sahara wanda ya zama mai albarka ta ruwan Zamzam. Sun ci gaba da zama tare da mutane daban-daban masu zuwa ƙauyen su zauna. Annabi Ismail alaihi salam ya taso ya fara girma a cikin wannan ƙauyen mai suna Makka. Akwai wata ƙabila mai suna Jurhum wadda ta zauna kusa da gidan Hajara saboda ruwan Zamzam. To wannan ƙabilar ita ce ta zama madubi a gurin Annabi Ismail alaihi salam. Kasancewar suna kusa da gidansu, hakan ya sa ya fi shaƙuwa da su. Ya girma cikin rayuwar jarumta da ƙarfi, sannan ya koyi harshen Larabci daga ƙabilar ta Jurhum, kuma lokacin da ya yi aure ma 'yar ƙabilar ya aura. Haka ne ya sa Annabi Ismail alaihi salam ya zama asalin Larabawan Mustariba, wato waɗanda suke yin Larabci daga zuriyar Annabi Ibrahim alaihi salam. Annabi Ibrahim alaihi salam yakan ziyarci matarsa da ɗansa domin kulawa da su lokaci bayan lokaci. Da Annabi Ismail alaihi salam ya girma ya kai shekarun balaga, sai mahaifinsa Annabi Ibrahim alaihi salam ya koma wurinsu kamar yadda ya saba, sai dai wannan karon ya je ne da umarnin Allah. Allah ya ba su umarni shi da ɗansa su gina ɗakin Ka'aba, ɗakin Allah ɗaya tilo a duniya domin bauta masa shi kaɗai. Nan take Annabi Ibrahim alaihi salam da ɗansa Annabi Ismail alaihi salam suka tafi zuwa filin da Ubangiji ya yi musu umarni domin fara gabatar da aikin. Nan take suka fara gabatar da aikin ginin wannan ɗakin na Ka'aba. Suna ɗaukar duwatsu masu tsafta su haɗa sannan su ɗora gini. Sun ci gaba da ginin cikin himma da azama. Lokacin da bangayen suka fara girma, sai ya zama sun fi Annabi Ibrahim alaihi salam tsawo, saboda haka sai ya samu wani dutse ya taka ya hau kai domin ya samu damar iya ɗora wasu duwatsun a sama. Wannan dutsen da ya hau ya ci gaba da ginin shi ne ake kira Muƙamu Ibrahima, wanda har yanzu yana nan kusa da ɗakin Ka'aba a Makka. Shi kuma Annabi Ismail alaihi salam ya ci gaba da miƙa masa duwatsu da hannunsa, yana taimakawa mahaifinsa cikin biyayya. Ƙur'ani ya faɗa mana irin addu'ar da suke yi lokacin da suke wannan aikin a cikin Suratul Baƙara aya ta 128, suna cewa, Ya Ubangiji, ka sanya mu masu miƙa wuya gare ka, ka kuma ɗaga zuriyarmu ka sanya al'umma masu miƙa wuya gare ka. Ka koya mana ibadunmu, ka karɓi tuba daga gare mu, lalle kai ne mai yawan karɓar tuba, mai rahama. Bayan wani lokaci sun kammala aikin ginin ɗakin Ka'aba, sai kuma Allah ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salam da ya kira mutane su zo su yi ibada da ziyara ga wannan ɗaki, wato aikin hajji. Annabi Ibrahim alaihi salam ya ce, Ya Ubangijina, ta ya zan kira mutane da muryata kuma su ji, alhalin ba sa kusa da ni? Sai Allah ya ce, Ya Ibrahim, ka yi kiran, mu ne za mu isar da muryarka ga kowa. Sai Annabi Ibrahim alaihi salam ya tsaya a kan dutsen Muƙam Ibrahima ko kuma wani dutse dai mai tsawo na kusa da ɗakin, ya ɗaga hannuwansa sama sannan ya ce, Ya ku mutane, Allah ya wajabta muku yin haji zuwa ɗakinsa mai tsarki. Sai Allah ya ɗauki muryarsa ya isar da ita har cikin zukatan mutane. An ce a lokacin da ya kiran, dukkan wanda Allah ya ƙaddara zai yi haji a wannan lokacin sai da ya ji kiran kuma sai da ya amsa. Duka mutane suka dinga cewa, Labbaik Allahumma labbaik. Wannan shi ne asalin kiran hajji da ake yi a kowace shekara idan lokacin aikin hajji ya yi har zuwa yau. Allah ya siffanta Annabi Ismail alaihi salam a cikin Ƙur'ani da wasu halaye guda uku. Na farko, mai gaskiya a alƙawari, wato idan ya yi alƙawari sai ya cika shi, ko da alƙawarin ya daɗe. Na biyu, annabi ne kuma manzo. Allah ya zaɓe shi ya kira mutanensa zuwa tauhidi. Na uku, mai tsayar da sallah ne kuma mai zakka, sannan yana umarni ga iyalinsa domin yin ibada. Idan muka duba a cikin Ƙur'ani, Suratul Maryam, aya ta 58, Allah yana cewa, ka ambaci a cikin littafin Ismail, lallai shi mai gaskiya ne a alƙawari, kuma manzo ne annabi, yana umartar iyalinsa da sallah da zakka, kuma yana gamsar da Ubangijinsa. Annabi Ibrahim alaihi salam da Annabi Ismail alaihi salam sun haɗu wajen bautar Allah, alamar haɗin kai na gaskiya. Ka'aba ba ginin ƙabilanci ba ne, aiki ne da Allah ya umarci annabawa suka aikata shi kuma suka gina ta. Annabi Ismail alaihi salam ya nuna mahimmancin cika alƙawari, ɗaya daga manyan darajoji a rayuwa kenan. A nan za mu dakata a cikin wannan bidiyon namu na biyu a tarihin Annabi Ismail alaihi salam, ɗan Annabi Ibrahim alaihi salam. Ku biyo mu a bidiyo na gaba na uku domin jin yadda Allah ya umarci Annabi Ibrahim alaihi salam da ya yanka ɗansa Annabi Ismail alaihi salam da babbar jarabawa mai girma. Idan wannan shine farkon zuwanku a wannan channel tamu, ku daure ku yi mana subscribing ta yadda da zarar mun ɗaura sabon bidiyon mu za a sanar da ku. Za ku iya yin liking na wannan bidiyon kuma ku yi sharing ɗinsa zuwa ga abokanku da iyalai, abokan arziki, domin su ma su amfana da wannan tarihi. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu ladansa, kuskuren da muka yi ciki Allah ya yafe mana. Amin summa amin.